Hukumar Hisba ta jihar Sokoto ta yi kira da masu saida magungunan gargajiya da su yi ƙoƙarin tsabtace sana'arsu tare da kiyaye haƙƙoƙin jama'a a cikin jihar nan. Babban darakta na hukumar Hisba ta jihar Sokoto, Malam Nura Abdullahi Attajiri, shi ne ya yi wannan kiran a lokacin wani taron tattaunawa tare da masu sayar da magungunan gargajiya da aka gudanar a jihar nan. Ya ce manufar wannan taron shine samar da muhimman dokoki da ƙa'idoji da masu sai da magunguna za su bi. A cikin nashi tsokaci, Bashar Umar, wanda yana ɗaya daga cikin masu sayar da magungunan gargajiya a cikin jihar nan, ya nuna jin daɗinsa ga ƙoƙarin hukumar wajen tabbatar da ganin an tsabtace sana'ar sayar da magungunan gargajiya a cikin jihar nan. Shi ma a cikin nasa jawabi, Bashar Abbas Babi, wanda yana ɗaya daga cikin masu sayar da magungunan gargajiya, ya shawarci hukumar Hisba da ta gayyaci mata waɗanda ke cikin irin waɗannan sana'ar domin ilmantar da su akan yadda za su gudanar da kasuwancinsu a cikin yanayin tsafta da kuma martaba. Alhaji Bashar Abbas Babi haka ma ya bayyana gamsuwa ga hukumar Hisba ta jiha akan shirya wannan taron tattaunawa, sa'annan ya yi alkawalin bin dokoki da hukumar ta gindaya domin tsaftace kasuwancinsu. Ƙarshen rahoton kenan. Nuhu Abubakar Damboa, labarun.